Hajiya Nafisa, lafiya? Me yake faruwa ne naga kun yi cakwaro-cakwaro? Ok, na gane me yake faruwa. Amma ke kwan anya zaki canja halayenki?
Wallahi zan gyara.
Hau wallahi kike zaki gyara, idan kuma har baki gyara ba fa me zan miki?
Ka kore ni daga cikin wannan ma'aikata.
Ni ban isa na kore ki ba. Matawalle, Hajiya Sara, Umar Hashim, kuna da ji ko? Hajiya Izza, a gaban Matawalle kika faɗi komai, duk yana jin ki.
Daga yau ba sunana Hajiya Izza ba.
To Hajiya Izza, wata sabuwa, ko za mu iya sanin menene sunanki?
Sunana.
Haba Matawalle, da ka ƙyale ta mun ji me za ta ce, ko ba haka ba?
Ba na son shashancin banza.
To Lawan Ahmad, me isa kake son Umar Hashim sosai ne eh?
Saboda wani matsayi.
To ke na dawo kanki, ba kya gani kawa Aisha Izza so Allah ne ya jarabte ta da mugunta?
Allah bai taɓa jarrabar bawa da wani bala'i ba.
To ke kuma ai sai ki murna an kori Aisha Izza so ke an ɗora ki a matsayinta.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ba zai cutu ba mai so ba.
Na kawo miki albishir mai daɗi, amma shine ba za ki min wani ɗan alkhairin haka ba.
Ranka ya daɗe, yadda kai min ɗin nan, ina roƙon Ubangiji ya kare ka daga sharrin masu sharri.
Shikenan shikenan, Allah ya saka miki da alkhairi.
Amin ya Allah, na gode sosai.
To Hajiya Sara, kin yi shiru baki magana ba, ko ke baki da magana ne eh?
Ina ganin da a bar wannan kujeran empty babu kowa a kansa.
Ci gaba, muna saurara ki, Matawalle ma yana jin ki har da su Umar Hashim.
Me zai hana a ɗaura Hajara na wani lokacin?
To Matawalle, me ka gani, za a ɗora Hajara a kujerar kafin na wani zuwa lokaci?
Hajara ba ma'aikaciyar wannan ma'aikatar ba ce.
Matawalle, in na fuskance ka, menene nufin ka, me kake so ka gaya?
Ba ta cancanci a ɗaura ta a wannan matsayin ba.
Matawalle, tambayar da zan ma ta ƙarshe ita ce, a cikin ma'aikatan ku ka fi so?
Umar Hashim,
Kuma ba ta ɓuya ba.
kai za ka zauna a kan wannan kujera.
Da za ka iya faɗa mana menene aikin Anwar wanda Sanda ya kashe?
Don ya fasikanci da su, idan bai samu ba kuma ya nemi kuɗi da su.
Amma Amira me ta yi a wannan shirin namu mai farin jini, wato Sanda?
Amira ta yi yunƙurin kashe kanta.
Shi kuma Sanda fa me ya je ya samu Anwar yake gaya mai? Naga suna tattaunawa.
Sanda ya nemi Anwar da ya goge wannan bidiyo.
To yanzu me za ka iya cewa kotu akan hukuncin da za a yanke wa Sanda eh?
Kotu mai albarka da ta sassauta masa wajen hukunci.
Alƙali, wane barista ne ke kare Anwar? Za mu iya sani eh?
Barista Hilal, ka ji duka abin da barista ya faɗa?
Eh tabbas, na ji duk abin da barista ya faɗa akan Sanda.
Kana da ƙorafi a kai?
Eh, ina da ƙorafi. Lauya, menene asalin aikin Sanda?
Tsohon ɗan daba ne kuma ya kashe mutane da yawa.
Sanda, me za ka iya cewa akan laifin da ake tuhumar ka da shi? Amira, na ji an ce Sanda ne ya kashe miki mijinki, shi ne?
Ba Sanda ne ya kashe mijina ba, Abbas ne.
Alƙali, amma dai ka ji me Amira ta ce ko? Ta faɗi gaskiya.
Kuma ki zauna, nan ba wurin wasa ba ne.
Kai lauyan da yake kare Anwar, ka dai ji me Amira ta faɗa da bakinta.
Wannan labarin kanzon kurege ne, kuma muna so kotu ta yi amfani da wancan hukunci na baya da aka yanke. Ya mai shari'a.
Ke yanzu Amira, babu wani taimako da zaki iya yi wa tsohon saurayinki Sanda? Sanda, za a tafi da kai gidan yari, me za ka iya cewa al'umma?
To me zan ce? Dai kai musulmi ne, dole sai ka yadda da kaddara mai kyau ko mara kyau, saboda I believe is a destiny. So
Au, kai baka damu ba ma kenan akan shekara 3n da aka yanke ma a gidan yari.
Shekara 3 kuma kaman kwana 3 ne a gurin mai duka, saboda haka zan fito in Allah yadda.
Sanda, kar ka manta idan ka fito ka daure ka zama mutumin kirki.
Insha Allah zan zama mutumin kirki.
To fa, na kalala an shiryu har da hula.
Ke wallahi zan yi wa sarki mai Kano magana ya daina saki a fim.
Wallahi sai ka yi da na sanin zuwan ka duniya.
Almustafa, ka ci bashin banki, yanzu ga ya can ana can za a sai da gidanka. Almustafa, laifin matarka ne, kamata ya ka kai ta ƙara, to amma ya ka gani?
Ba zan iya kai ta ƙara ba.
Ke dama shaura kiris a daina saki a fina-finai saboda kwata-kwata baki da kunya.
Idan kana son zaman lafiya da ni, ka iya bakinka akan duk abin da ya dangance ni.
Me ma asalin sunan ku dan gaya mun?
Mu awakai ne.
Yanzu malam kana gani suna tsula tsiyarsu, amma kwata-kwata kai ba za ka yi musu magana ba.
Yanzu a wannan zamanin ba a duban me Allah ya ce.
Tsohuwa mai kyau, albishirinki, Adam A Zango ya biya miki kuɗin hajji.
Ta da wannan magana ce kafin ta je maka ni ta riga zuwa kunnuwa na.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ke wallahi duk abin da kika yi wa sarki sai na gaya. Duka.
Ka san dai duk faɗin duniyar nan babu wacce take ƙaunar ka fiye da ni.
Shikenan, to na fasa kaya. Ke ban nan gurin, sai wani kallo na kike.
Ka fita daga cikin al'amurana.
An ƙi a fita ɗin, kewa ce duka yaushe kika shigo masana'antar Kannywood?
Idan ba haka ba, yanzu nan ƙasa da minti 1 zaka san ko ni wace ce.
Inna lillahi, ke kuma fa me kike koya mata zaki janyo ta gefe?
Kar ka sake samun baki a cikin magana.
To kai kuma mecece matsalar ka? Tun ɗazu na ga sai wata jaraba kake, zaka iya gaya mana?
Waɗanda suke haifan 'ya'yansu a cikinsu kuma su hana su zaman aure da nufin su mai da su karuwai masu zaman kansu.
Inna lillahi, to ke kina da hujja akan abin da mijinki ya gaya miki? Dan Allah kina da wata hujja?
Kai gara karuwai da tsofaffin banza masu haɗa daduro don san abin duniya. To ina so ka sani Yusufu, sai ka yi da na sanin abin da ka aikata.
Amma Nafisa, kina jin irin tattaunawar da muke a cikin wancan shirin? Za ki iya sa mana baki? Nafisa, ba fa shiru aka ce ki ba, cewa akai za ki iya sa mana baki, eh?
Tunda su kaɗai ne suka san cewar ni ba diyarsa ba ce.
Mun gode da kallon tashar Saskit TV Interview. Ku haɗu da mu a wani bidiyon na gaba. Mun gode. Maraba da zuwa tashar Saskit TV Interview. Kamar dai kullum, ku danna mana subscribe, kana ku taɓa mana ƙararrawa.
Bismillah, za ku iya fara yin rawar ku. Breka, za ka iya yi min tafiyan nan taka ta kwalisa? Me na ji kana faɗa wa sarki ran nan?
So gaskiya ne.
To ke kin ji abin da Breka ya faɗa, kina ganin haka ne?
So gaskiya ne.
Ka, ke kin yarda da so gaskiya ne?
Ya riga ya mamaye ni. Yadda ya yi mini ne na gane.
So bai taɓa saka a tunani ba.
Shi so bai da rauni duk tsawon kwana da tashi.
Dare Breka, so ya ma da kyau, sai ka gode wa Allah.
Ina gode Allah.
Ya isa haka mana, me sai ka yi ja, za ka iya yi min wannan rawar taka? Amal, me matsalar ki da ni?
Na san za ka bani yarda.
Ke na ji an ce kina son Prince, me kika ce mai ya daina zuwa gunki?
Dai za ka min soyayya ka ban akala.
Eh gaskiya ne. Breka, me kake gaya mata? Naga kun laɓe a nan.
In dai za ki bi ni na shirya. Farar aniya ake kira laya.
Menene halayen budurwarka ta yanzu?
Yarinyar tana da halkunya
Ya alkunya gare ta kenan ko?
Tana da zance.
Yawwa, za ki iya min wannan rawar taki? Amma me ka ce wa Jamila naga kun daina magana?
Dan Allah ki bani soyayya.
Shikenan, to yanzu me za ka iya cewa mutane Ibreka a kansu?
So gaskiya ne, yadda ya yi mini ne na gane. Soyayya ya ne kan shi wanda ina shi zancen gaskiya.
Lamba ba, bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum.
Amu alaikum assalam. Menene sunanka na gaskiya?
Sunana Sha'ibu Ahmed Abbas, wanda aka fi sani da Lilin Baba.
Yawwa, mun ji sunanka, yanzu shauraki.
Siyama a cikin shirin Wuf.
Malama Siyama, sunanki na gaskiya zaki gaya mana?
Cikin shirin Wuf.
Sunana Hauwa a yawa.
Kefa?
Drama a cikin fim ɗin Wuf.
Ba Diyama ba, menene sunanki na gaskiya?
Sunana Ummi Raf.
Muna so mu san sunayen jaruman cikin shirin Wuf ne, kaifa ya sunanka?
Sunana Aliyu Haidar.
Lelan Baba, Ummi Raf, me za ku iya cewa game da masu kallon wannan shiri na interview na?
Jama'a masu kallon wannan shiri,
Muna mai baku haƙuri a bisa faruwan haka.
Lelan Baba, ka san dai mutane ba su ji daɗi ba saboda kana son Ummi Raf, me za ka iya ce musu?
Mun san ba za ku ji daɗin haka ba. Wannan dalilin ne ya sa muke son mu yi amfani da wannan dama mu ba ku haƙuri.
Shikenan, karka damu, amma me zaka iya cewa game da channel ɗita?
Ku ci gaba da subscribing ɗin YouTube channel ɗinmu mai suna.
Iya shirin Wuf kake yi ko kuma akwai wani abun da kake sawa?
Mun saki waƙoƙi.
Irin wayanne waƙoƙi kuka saki, za mu iya sani?
Kamar su Rigaso, Labari Na, da kuma dai ga dai sunan da yawa da kuma.
Wane series ne best a yanzu?
Wuf.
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 Ya ɗan Kambo, bismillah, zaka iya farawa yanzu, zaka iya mana sallama?
To jama'a, assalamu alaikum.
Da farko dai, menene asalin sunanka banda Yaya Ɗan Kambo?
Da farko sunana Muhammad Nura.
Amma yanzu fa a cikin fina-finai da wani suna aka fi kiranka?
Wanda ake kira da Yaya Ɗan Kwambo.
Yaya Ɗan Kambo, a cikin wani fim ka fi yin suna wanda duniya ta san ka?
A fim ɗin Gidan Badamasi.
Wace tasha kuka fi haska fim ɗin? Za mu iya sani? Eh?
A tashar Arewa 24.
Tabbas haka ne. To wace rana ce kuka fi sawa?
Ranar Alhamis ƙarfe 8.
To a ina za a je a danna mun subscribe, ɗan gaya wa mutane?
Ko kuma a YouTube channel.
To Ustaz, me yake damun ka ne na kai kaɗai sai jaraba kake yi?
A ce ɗan uwanmu ya cinye ma.